Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yau 3 ga watan Rabi'u Thani, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shekara 1444, wanda ya daidai da 29 ga watan Oktoba, miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam shekara 2022. Ci gaba da karatun littafin mu mai albarka, littafin At-Targhib wa Tarhib na Imam al-Mundhiri rahimahullahu ta'ala. In ba ku manta ba, muna cikin Kitabul Buyu'i na littafin. Muna cikin babi mai tsoratarwa dangane da cin bashi, ko? To Allah ya tsare mu daga bashi. Allah ya wadatar da mu daga halalinsa. A karatunmu na ƙarshe mun tsaya hadisan Abdullahi ɗan Umar. Yau da yarda Allah za mu tashi hadisan Abdullahi ibn Ja'far. Ya ce wa an Abdullahi ibn Ja'far radiyallahu anhu ma qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, inna Allaha ma'a da'in hatta yaqdi dainahu ma lam yakun fi ma yakrahuhu Allah. قال وكان عبد الله بن جعفر يقول لخازنه اذهب فخذ لي بدين فإني أكره أن أبيت ليلة إلا والله معي بعد إذ سمعته من رسول الله صلى الله عليه وسلم. رواه ابن ماجه بإسناد حسن والحاكم وقال صحيح الإسناد وله شواهد. To ci gaba dai dangane da kawo hadisai masu tsoratarwa dangane da cin bashi. Na gaya muku bashi sai da lalura. Rabu da hancin mana. Bashi sai da lalura, alaikumussalam. Lalura wadda ba a iya jinkirtarwa kuma ba a iya bari har zuwa gaba, ba a iya barinta. To shi ke sa a ci bashi. To kuma in lalurar cin bashi ta kama, to mutum ya ci da ƙudurin zai biya. To in Allah ya amshi rayuwa ta gabanin ya biya, yana da ƙudurin zai biya, Allah tabaraka wa ta'ala shi zai biya mishi. Amma wanda ya ci bashi da nufin ya ci banza, tun wurin karɓar bashin bai karɓa da ƙudurin zai biya ba, shi yana ganin ya yi wayo, yawa wanda ya karɓi bashin gare shi wayo, ba zai biya ba. To wannan in ya mutu bai biya ɗin ba kuma, to gobe kiyama ladarsa za a ɗebowa a biya mai bashi da ita. Tunda Allah tabaraka wa ta'ala adali ne, ba ya ƙyale haƙƙin wani ga wani. Ko? To ka mutu da haƙƙin wani bisa kanka, Allah zai ƙyale ka? A'a. To sannan kuma babu kuɗi lahira balle a ce a ɗebo cikin kuɗinsa a biya mai bashi abinsu. Kuɗi ba su aiki lahira. Da mi za a biyan bashi? Da lada. Sai a ɗebo ladan nan taka da kake ƙumainiya kana ƙoƙarin ta yi yawa a kai ka aljanna, ta rinjaye zunubi a kai ka aljanna. To ita za a ɗebowa a biya masu bashi. To yan an ka waye gari baka da ladar, ko an yi ta ɗebowa ana biyan bashi, ladar ta ƙare, amma ga sauran basussuka a kanka. To duk dai ba matsala ba ce. Su masu biyar ka bashi ba suna da zunubai ba, sai a ɗebi zunubansu sai a ƙara ma da naka, sai a kai kawo. Don haka kun ga ashe bashi mugun abu ne, Allah ya tsare mu, Allah ka raba mu da cin bashi. To hadisin mu na gaba duk dai mai tsoratarwa dangane da cin bashi, ya ce an karɓo shi daga Abdullahi ɗan Ja'far, yadda Allah tabbata gare su. Da Abdullahi da mahaifinsa Ja'far duk sahabbai ne. Ja'far ɗan Abu Talib kenan, yayan Sayyidina Ali. To shi Ja'far yana da ɗa Abdullahi, da shi Ja'far ɗin da Abdullahi ɗansa duka sahabbai ne. Shi yasa ya ce radiyallahu anhu ma, yarda Allah tabbata gare su. Ƙala Abdullahi ibn Ja'farin ya ce, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, manzon Allah ya ce, inna Allaha ma'ad da'in, lalle Allah yana tare da wanda ya bayar da bashi. Adda'inu mai bayar da bashi, shi alhajin wanda ke bayar da bashi. Almadin shine shi mai cin bashi.
To Allah yana tare da mai ba da bashi hatta ya qadiya dainahu, har sai ya biya mishi bashinsa. Ka ba ɗan uwanka bashi ko ƴan uwanka bashi, taimako kai ko baka yi taimako ba, to Allah na tare da kai har sai Allah ya biya maka. In ba su biya nan duniya ba, gobe kiyama Allah Tabaraka wa ta'ala zai biya ma. Ma lam yakun, muddin bashin bai kasance fi ma ya karahu Allah, an ba da shi ne ga abin da Allah ya kyamata ba, ga abin da Allah baya so. In dai shi wanda ka ba bashi, ka bashi ne ga abubuwan da shari'a ta halatta a yi, ka bashi bashi ya je ya yi, to Allah na tare da kai har sai ya biya maka bashinka. Ƙala, shi Abdullahi bin Ja'farin ya ce, ko kuma shi marwaici wanda ya karɓo daga Abdullahi bin Ja'farin ya ce, wa kana Abdullahi bin Ja'farin ya ƙulu li khazinihi. Abdullahi bin Ja'far, marwaicin hadisin mu, sahabin hadisin mu, yarda Allah tabbata gare shi, ya kasance ya ƙulu li khazinihi, yana ce ma yaronsa mai yi masa tsaro, khazin kamar a ce storekeeper, wanda ke kula da al'amarin dukiyarsa, yana ce mishi: "Idhhab, tafi, fa khudh li bidainin, ka karɓo mini bashi. Fa inni akrahu, domin ina kyamar, an abita lailata, in kwana dare guda, illa wallahu ma'i, face Allah na tare da ni. Ba'da idh sami'tu, bayan lokacin da na ji wannan, min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah. Kaga mun yo baya, Allah na tare da wanda ya ci bashi ko? Yanzu kuma Allah na tare da wanda ke ba da bashi. Kaga kenan da mai ba da bashi da mai cin bashi duka Allah na tare da su. Ina fatar kun fahimta. To Abdullahi bin Ja'farin, shi sahabin, sai ya kira yaron sa mai tsaron dukiyarsa, sai ya ce: "Je ka amso min bashi, tunda na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah yana tare da mai cin bashi kamar yadda Allah yake tare da mai ba da bashi." Ina fatar kun fahimta. Sai ya ce wannan hadisi, hadisi ne sahihul ligairihi. Kaga hadisin mu ya tabbata ko? Inna Allaha ma'ad da'in, Allah yana tare da mai bayar da bashi, hatta ya qadiya dainahu, sai ya biya mishi bashinsa. Kaga ashe kenan kakka damu, ci gaba da ba ƴan uwanka bashi, Allah yana tare da kai. Akwai wanda bai son Allah ya zamo tare da shi? To duk mai son Allah ya zan tare da shi, kakka jin nauyin ba ƴan uwanka, in ba su biya ba Allah shi zai biya ma. Allah ya raba mu da bashi. Allah ya ƙara tsira da aminci ga Annabi. Rawahu Ibn Majah, Imam Ibn Majah ya rawaito shi bi isnadin hasanin, da isnadi mai kyau, haka yake. Wal Hakim, da Hakim, wa qala, ya ce sahihul isnadi, wannan hadisi mai ingantaccen isnadi ne. Wallahu shawahidun, kuma wannan hadisi yana da shaidudduka, yana da wasu hadisai da ke mai shaida. Haka yake, wannan hadisi hadisi ne sahihul lighairi. Kaga hadisin mu ya tabbata. Amma dai mu yi addu'a Allah ya raba mu da cin bashi. Sai hadisi na gaba ya ce wa an Abdullahi ibn Umara radiyallahu anhuma annan nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala: man hala shafa'atuhu duna haddin min hududillah faqad dadda Allah fi amri, wa man mata wa alaihi daynun falaysa thamma dinarun wala dirhamun, walakinna hal hasanatu was sayyi'atu. Wa man khasama fi batilin wa huwa ya'lamu lam yazal fi sakhatillahi hatta yanzi'a. Wa man qala fi mu'minin ma laysa fihi hubisa fi radagatil khabali hatta yatiya bil makharaji mimma qala. Rawahu al-Hakim wa sahahu. Wa rawahu Abu Dawud wa Tabarani bi nahwihi wa yati lafzuhuma insha Allah ta'ala. Hadisi na gaba ya ce an karɓo shi daga Abdullahi ɗan Umar, yadda Allah tabbata gare su. Shi kuma ya karɓo daga Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, Annabi ya ce: man halat shafa'atuhu, duk wanda cetonsa ta sha makance, duna haddin, koma bayan wani haddi, min hududillahi, daga haddodin Allah. Mun san haddi ko? Da Allah ce ma mai karkarar na ya ba aikin na had wani lokaci, in dai ba dole sai ya yi shi yanzu ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda cetonsa ya sha makance koma bayan wani haddi da cikin haddodin Allah. Ga wani bawan Allah ya saba ma Allah, sabon da ya kamata a yi mai haddi, kamar zina misali, ba akwai haddi ba? Kamar shan giya akwai haddi, kamar ƙazafi akwai haddi, Da sauransu. Waɗannan duk ba suna da haddodi ba? To sai wani mutum ya aikata laifi wanda haddi ya wajaba a kansa, sai ka zo ka yi tsaye, ka yi jayayya ko kan neman mai alfarma, kila babban mutum hake ana jin maganar ka, ka shiga ka fita, ka sha makance daga a tsaidan mai haddin. Muna tare? Kila ɗan uwanka ne ko masoyinka ko ɗan fatinka, ka zo ka hana, ka sha makance tsakani ne da haddin da Allah ya wajabta a yi mishi. To sai annabi ya ce faqad daddallaha, duk wanda ya sha makance koma bayan haddi da cikin haddodin Allah, haƙiƙa ya saba ma Allah fi amrihi, ga al'amarinsa. Ay daddallaha ay khalafa Allah, ya saba ma Allah. Wai umarni ayi haddi Allah, sai ka zo ka hana ayi. Dan uwanka ne, don haka tun dan uwanka ne, kai kuma kana babban mutum, ana sauraren ka, masu hukunci na sauraren ka, ka zo ka shiga ka fita, ko kai mashahurin mai kuɗi, ka zo ka kashe kuɗi masu yawa maƙudai, ka hana a yi mai haddi saboda wani dalili best known to you, wanda kai ka san shi. To duk wanda ya sha makance koma bayan wani haddi da cikin haddodin Allah, haƙiƙa ya saba ma Allah ga al'amarinsa. Kaga da shi da Ubangiji kenan ko? Ɗaya. Na biyu, wa man mata, duk wanda ya mutu wa alaihi daynun, yana da bashi a kansa, nan ne mahallin shahidin karatunmu. Duk wanda ya mutu yana da bashi a kansa, to ya sani falaisa thamma, thamma can ina lahira, wurin da ake biyan basussuka, ƙiyama. Falaisa thamma dinarun, can lahira inda ake biyan basussuka babu dinari wala dirhamun, babu dirhami, babu kuɗi. Kanka ce bari mun ka zo lahira ai zan zo da kuɗi, sai a ɗiba a biya ka. Annabi ya ce babu dinari, babu dirhami, ba wanda zai zuwa da ko kwandala. Ko da an saka da kuɗi, a saka da daloli ko nerori ko pound sterling ko wane ne, kafin a tashin kiyama ai gara ta canye. In mun ka sani zuwa muka mutu ne kabarin nan mu hidda dalolin nan, mu mai da ƙasa mu ruhe. In an ce ga masu tonon kabari, mu ce ba kabari, daloli na muka tono. Wasu mahaukata sun ka turba dan uwansu daloli, suna mun ka zo, ba mu bari gara ta canye daloli kan muna da buƙata. Ko kuna barin dalolin? In kun san an turbuɗe wanda daloli, kuna barin su? Ha, ku te ku tone, ku haɗa da mai aikin kabari, mai hukumar kabarta, ku ce mai wannan da an ka turbuɗe ɗazu akwai daloli, don haka taho mu tai, don ka a ce tsafi za mu yi kazan shaidan mu, a tone gaba gare ka mu hidda dalolin. In mun ka hisu mu yan ma eh don me da aka barin su?
Saboda mabannata masu zuwa suna ɗiba kayan mutane.
A'a, to wani mabannaci in ya zuba akwai masu fakon makabarta ba sai a kama su. Mu daloli mun ka zo ɗaukowa. A barin su bai ba, a ɗauki dalolin nan. To sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa man mata, duk wanda ya mutu wa alaihi daynun, yana da bashi a kansa, falaysa thamma, to can alkiyama inda ake biyan bashi babu dinarun wala dirham, babu dinari babu dirham, ma'ana babu kuɗi na biyan bashi. Walakin na hal hasanatu wa sayyi'atu, sai dai abin da a can alkiyama abin da ake biyan bashi da shi shine alhasanatu, lada, wa sayyi'atu, da zunubai. Wanda ya da bashin mutane, da mi za a biya? Lada, ladarsa za a ɗebo a biya. In baya da lada, to ai su masu biyarsa bai suna da zunubi ko, sai a ɗebi zunubansu sai a ƙara mai cikin nashi, sai ya ƙara. Kun ji na biyu. Sai na uku, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa man khasama fi batilin, duk wanda yayi jayayya ga abin da yake barna ne, yayi jayayya ga rashin gaskiya. Ka san wannan da zaka jayayya da shi abin da ya faɗi gaskiya ne, amma ka zo ka shiga ka fita don ka ɓata gaskiyar, shine al-khusumatu fi batilin. Duk wanda yayi jayayya ga tabbatar da ɓanna, ya ɓata gaskiya, wa huwa ya'lamu, kuma yana sane cewa jayayyan nan da ya kai fata rashin gaskiya ce, abin nan da yake kariya ɓanna ne, abin da yake suka shine gaskiya, yana sane. Annabi ya ce lam yazal, ba zai gushe ba, fi sakhat Allah, yana cikin hushin Allah, hatta yanzu a hayya sance daga jayayyan nan da ya kai, hayya bari, hatta yanzu abin ma'ana hatta yarji'a an mujadalatihi ko an nizaihi. Muna tare? Sai na huɗu, wa man qala fi mu'minin, duk wanda ya faɗi wani abu ga mumini, Ma laysa fihi, abin da bai zamo ga mu'minan na maka kallate ka ce mai mashayi giya, alhali ka san bai shan giya. Ƙarya ce haka mai kayi ne kawai don bambancin siyasa don ka ɓata shi. Ko a kallace ka ce mai mazinaci, alhali ka san baya zina. Ko a kallace ka ce mai ɗan lewaɗi, alhali ka san ba lewaɗi yake yi ba. Iyaka lewaɗin siyasa ne kawai. Kun san lewaɗin siyasa? Yan akwai bambancin siyasa tsakaninka da mutum sai ya liƙa ma ya ce ai lewaɗi hake don ya lalata ka. Shine lewaɗin siyasa. Na yi bayanin lewaɗin siyasa tun 2009. In kuna tunuwa, ni ce lewaɗi ya kasu kashe biyu. Akwai lewaɗi na haƙiƙani, akwai lewaɗi na siyasa. Lewaɗi na haƙiƙani, masu lewaɗi akwai su, Allah ya ce akwai su, annabi ya ce akwai su, kuma mu ma mun ce akwai su, mun gane su da idanunmu ra'ayal aini, ba labari an ka bamu ba. Don haka akwai su masu lewaɗi na haƙiƙani, sannan akwai lewaɗin siyasa. Lewaɗin siyasa wanda bai ji ba bai gani ba, kawai a ƙagama mai a ce ai lewaɗi yake yi. Me dalili? Saboda bambancin siyasa. Ko bambancin siyasa, ko bambancin wani abu, ko Allah ya tuha mai asiri kai bai tuha ma ba, ya sai mota kai kana nan da tsohon mashin, ya yi gida kai ko kana nan gidan haya da sauran wa ma ila zalika. Ba su ka sa a mutum jafa'i ba da ƙazafi. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa man qala fi mu'minin, duk wanda ya faɗi wata magana ga wani mumini, wani musulmi, ma laysa fihi, abin da bai zamo gare shi ba, ƙarya kake yi mishi, ka faɗi ne kawai don ka ɓata shi. To hubisa shi a kusarkin surutu mai ɗumin, Annabi ya ce za a tsare shi fi radagatil khabali, cikin taɓo na ruwan ƙurji. Kun san taɓo, radaga, taɓo, taɓo, ruwa waɗanda sun ka haɗu da laka su ne taɓo. Ruwa in su ɗaya ne ana kiransu taɓo. Laka ita ɗaya babu ruwa, ita ana kiran taɓo. Ruwa ya haɗe da laka su cuɗanya shi ne taɓo ko? To akwai wani teku na taɓo na ruwan ƙurji. Ruwan ƙurjin 'yan wuta mazinata, farjinsu 'yan an kai musu azaba zai zubo wani irin ruwa mai kauri mai mugun wari, wanda warin ruwan farjin mazinata zai damu 'yan wuta. To za a tara waɗannan miyagun ruwa da ke fita ga farjin 'yan wuta sai a yi tafki. To nan za a kai wanda ke wa mutane ƙazafi, wanda ke ɓata sunan musulmi alhali ya san abin da ya faɗi ƙarya yake yi. To za a tsare shi fi radagatil khabali, cikin taɓo na ruwan ƙurji, radaga taɓo, a tinu shine radaga, alkhabal shine al'usaratu ahlin nari, ruwan ƙurji, ruwan barde. Kun san ruwan ƙurji ko? Yaya ruwan ƙurji suke? Sun kasu kashi biyu. Akwai ruwan ƙurji waɗanda asurke da jini, sannan akwai ruwan ƙurji masu kitikiti masu mugun wari. Madalla. To irin waɗannan ruwan ƙurjin da waɗanda asurke da jini da masu jini da masu kirkitin da masu kaurin na masu kama da majina masu wari, to su ne khabal. Duk wanda ya faɗi wata magana game da musulmi alhali ya san ƙarya yake yi, abin da babu ga musulmin nan ƙaga mai kawai kai don ka ɓata mishi suna, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hubisa, za a tsare shi fi radagatil khabala, cikin taɓo na ruwan ƙurji, hatta ya'tiya bil makharij, sai ya zo da mafita mimma qala, daga abin da ya faɗi. Me mafita? Sai ya tuba daga abin da ya faɗi, ya zo ya roƙi wannan da ka ɓata masa suna gafara kafin ya mutu. To in ka tuba ka roƙe shi gafara kafin ka mutu, to Allah tabaraka wa ta'ala ba zai ɗaure ka cikin wannan mugun gidan yari ba. Ina fatar, amma in ka yadda kan mutu da haƙƙin wannan, lalle sai ka yi wannan fursuna gobe kiyama. A ina za a ɗaure shi? Cikin taɓo na ruwan ƙurji na 'yan wuta. Allah ya kare mu. Rawahul Hakim, Imam Hakim ya rawaito shi, wa sahahu, ya inganta shi. Wa rawahu Abu Dawuda, Abu Dawuda ya rawaito shi, wa Tabarani, da Tabarani, bi nahwihi, da kwatankwacin sa. Wa yati lafzuhuma, da lafazan Abu Dawuda da Tabarani zai zo insha Allah ta'ala, in Allah ya so, cikin babi mai bayani game da haramcin giba. Wannan hadisi, kamar yadda Hakim ya ce, hadisi ne sahihi kan tagariya. Kun ga hadisin mu ya inganta ko? Tunda ya tabbata, me yake karantarwa? Munin girman laifin waɗannan abubuwan guda huɗu, huɗu ne ko biyar da an kalli sa cikin wannan hadisin. Na farko, mutum ya sha makance haddi na Allah ya hau kan wani, ya yi laifin da ya kamata a yi mai haddi, Ka zo ka nuna alfarma, ko ka nuna girma, ko ka nuna kuɗi, ko ka nuna isa, ya zan ka hana a tsaye da mai haddin nan. To ka yi jayayya da Allah ga al'amarinsa. Don haka abokin jayayyarka ba alƙali ba, ba lauyan mai ƙara ba, ba wanda an ka ci haƙƙinsa ba, a'a, Allah shi ne abokin jayayyarka. Don ka shirya, ka samu lauyoyi SAN, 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 ƙwararru waɗanda za su jayayya da Allah gobe kiyama. Na biyu, duk wanda ya mutu yana da bashi a kansa, to ya sani gobe kiyama babu kuɗi na biyan bashi. Da mi za a biyan bashi? Da lada da zunubi. Ladar ka za a ɗebowa a biya masu biyar ka bashi. In baka da lada kuma, takon gidan sauƙi, ai su masu biyar ka bashi suna da zunubi, sai a ɗebi zunubansu a zuba ma. Amma Allah zai ƙyale wanda haƙƙin wani? A sai an biya. Wala yazlimu rabbuka ahada, Ubangiji bai zaluntar kowa. Ubangijinka bai zaluntar kowa. Wa mallahu bi zallamin lil abid, Allah ba azzalimi ba ne ga bayi. Zalunci ne ga haƙƙin wani ga hannun wani, kana da ikon karɓar mai, kake karɓar mai, zalunci ne. Allah na zalunci? Allah baya zalunci. Don haka duk wanda ya mutu da haƙƙin wani, sai Allah ya ƙwato haƙƙin ne ya bashi. To da mi za a biyan bashi? Da lada. In kana da lada sai ɗebi ladar ka gwargwadon. Alƙali shine Allah, Allah bai zalunci. Kai ma da za a biyan bashin ba za a zalunce ka ba. Allah zai ɗebi ladar ka gwargwadon haƙƙin da ya ka biya ka sai ya sa mai. In baka da lada sai ya ɗebi zunubin sa gwargwadon haƙƙin da ya ka biya ka sai ya ƙara ma da naka. Allah ya tsare mu. Na biyu, wanda ya yi jayayya ga kariya ƙarya ko don ɓata gaskiya. To, kuma yana sani cewa jayayyan nan da ya kai fa ta rashin gaskiya ce, to ba zai gushe ba yana cikin hushin Allah har sai ya sonce daga wannan jayayya, ya daina, ya tubar ma Allah. Sai na huɗu, wanda ya faɗi wata mummunar magana ga wani musulmi, wani mai imani, abin da ya san ƙarya yake yi. Ina fatar kun fahimta. To annabi ya ce za a tsare shi cikin taɓo na ruwan ƙurji har sai ya zo da mafita daga abin da ya ce. Abin da an mafita shine ka tubar ma Allah, ka roƙi wannan da ka ɓata ma suna gafara. To wannan sannan ɗaya Allah bai zai tsare ka wannan, ba za ka yi wannan fursa. Amma in ba haka ba, in ka yadda ka mutu da haƙƙinsa, to sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsare ka cikin taɓo na ruwan ƙurji na 'yan wuta. Allah shi kare mu da kariya ta. Kaga tunda kowannen su an samai wa'idi, yana nuna duk waɗannan abubuwan guda huɗu kaba'iruz zunubi ne, manyan laifuka ne. Allah shi kare mu daga gare su. Sai hadisi na gaba ya ce wa an Samurata ibn Jundubin radiyallahu anhu qala, khatabana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama faqala, ha huna ahadun min bani fulan? Falam yujibhu ahad. Thumma qala, ha huna ahadun min bani fulan? Falam yujibhu ahad. Thumma qala, ha huna ahadun min bani fulan? Faqama rajulun faqala, ana ya Rasulallah. Faqala, man mana'aka an tujibani fil marratayn al-ulayayn? Qala, inni lam unawwih bikum illa khairan. Inna sahibakum ma'surun bidainihi, falaqad ra'aytuhu uddiya anhu hatta ma ahadun yatlubuhu bi shay'in. Allahu akbar. Rawahu Abu Dawud wa Nasa'i wal Hakim, illa annahu qala, inna sahibakum hubisa ala babil jannati bidainin kana alayhi. Zada fi riwayatin, fa in shi'tum fafduhu wa in shi'tum fa aslimu ila azabillahi. Fa qala rajulun, alayya dainuhu, faqadahu. Qala al-Hakim, sahihun ala shart ash-shaykhayn. Allahu akbar. Hadisin mu na gaba an karɓo shi daga Samura ɗan Jundub, yarda Allah tabbata gare shi. Samura ya ce, khatabana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fa qala, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yayi muna huɗuba, sai ya ce, ha huna ahadun, nan akwai wani mutum min bani fulan, ɗan ƙabilar bani fulan? Falam yujibu ahadun. Shi Samura ya ce ba wanda ya karɓa manzon Allah, bayan da ya ce iko a'a. Thumma qala, sannan annabi ya sake cewa, ha huna ahadun, nan akwai wani mutum min bani fulan, ɗan ƙabilar bani fulan? Ya sake maimaitawa. Falam yujibu ahadun. Samura ya ce dai har yanzu dai ga nabiyon ba wanda ya karɓa ma annabi sallallahu alaihi wasallama. Thumma qala, sannan annabi ya sake cewa karo na uku, ha huna ahadun, a nan akwai wani mutum min bani fulan, ɗan ƙabilar bani fulan?
Faqama rajulun, sai wani mutum da annabi ya maimaita ga na uku, sai wani mutum ya miƙe, faqala, ya ce, ana ya rasulullah, gani ya manzon Allah, dan kabilan nan nake. Faƙala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, mamman aka waye hana ka an tujiba ni, ka karɓa mini, fil marratayn al ulayayn, ga shudi biyu na farko? Me yasa tun maganar da ne biyu na farko, tun ga ta farko ko ta biyu ba karɓa min ba, sai da ni maimaita sau uku? Qala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inni lam unawwih bikum, ni ban ɗauku komi gare ku ba illa khairan, sai alkhairi. Da nake neman 'yan ƙabilar ku, wata magana ce ta ƙwarai ni ɗauko muku. Unawwih daga nawaha, bi ma'ana rafa'a, ay lam arfa ilaikum, lam azkur lakum illa khairan, ba abin da ni ɗauku, ba magana da ni ɗauko muku sai ta alheri, magana alheri ce ai, balle ina ta shela kai shiru. Me annabi yake so ya faɗa mai 'yan ƙabilar? Yace inna sahibakum, dan uwanku da an kawa jana'iza, dan uwansu ya mutu ɗazu, an kai mai sallar jana'iza, to shine yake son ya ba su labari. Dan uwanku shine sahibakum ma'asurun, yana can an tsare shi, an hana mai shiga aljanna, bidainihi, sababiyyar bashin da ake biyarsa. Shi nake so in gaya muku, kai shiru. Falaqar ra'aituhu, full stop, sai ku sa full stop. Magana annabi ta ƙare. Abinda nake so in faɗa muku, abin dan uwanku na can an tsare shi, an hana mai shiga aljanna saboda me? Bidainihi, sababiyyar bashin da ya tai da shi. Subhanallahi. To shi sahabin marwayacin hadisin Samra dan Jundub ya ce falaqar ra'aituhu, haƙiƙa da annabi ya faɗi haka na gan shi uddiya anhu, ana biya mai bashi, hatta ma ahadun, sai da ya zamba wani mutum guda ya ɗalubu bishai'in da kike neman sa da wani abu. To annabi na faɗin haka, sai ƴan uwansa da sauran abokan arziki da sauran musulmin da annan an ka tayi jama'a, duk wanda ya san yana biya ta bai da Allah ya zo ya faɗi. Sai wani ya ce ina biyar sa kaza, sai wani ya ciro ya bashi. Wani ya ce ina biyar sa kaza, a ciro a bashi. Samra ke ba da labari ya ce sai da an kawai gari ba wani wanda sai da an ka biya mai bashin duka. To kaga yanzu zai samu natsuwa ya shiga aljanna. Ku diba wai mai sallar jana'iza annabi sallallahu alaihi wasallam, amma an kana mai shiga aljanna saboda bashi. Waye limamin kada zai ma sallar jana'iza ka shiga aljanna kana ana biya ka bashi, wanda ya annabi? Jama'a, bashi na da muni ko bai da muni? To Allah ka raba mu da bashi. To shine sai shi marwayacin hadisin Samra ya ce falaqar ra'aitu, na ga mutumin nan uddiya anhu, ana an biya mai bashi, hatta ma ahadun, sai da ya zamba wani mutum guda ya talubu bi shay'in da ke neman sa da wani abu. Kenan ƴan uwa da abokan arziki sun ka taya sun ka biya mishi. Kun ji wannan? Me wannan hadisin ke nunawa? Wannan hadisin namu kuma sahihi ne kan tagariya. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Me yake karantarwa? Ashe duk wanda ya mutu da bashi akan sab shi da aljanna faufau, sai an biya bashin nan. Don haka gata na farko da ƴan uwa za su wa ɗan uwansu in ya mutu, bayan an gama ya mai sutura, an turbuɗe shi, an yi mai sallah, an turbuɗe shi, to da an dawo a bincikawa ke biyarsa bashi, sai a biya mishi. Sannan zai samu natsuwa kamar yadda za mu ji cikin wasu hadisai. In ba haka ba ko za a ci gaba da mai azaba har sai an biya bai bashin. Muna tare? Sai an biya. To ka ƴan uwa, akwai tabbacin ƴan uwa za su yi ma wannan gatan? To tunda babu, kawa kanka gata. Kakka kwanta neman gatar ƴan uwa, yi wa kanka. Me gata? Kakka yadda mutuwa ta riske ka kana da bashin wani bisa kanka, ka huta. Tunda ƴan uwan yau ba su da tabbas za su biya ma ko ba za su biya ma ba. Wani bawan Allah ya mutu, kuma alhamdulillah ya mutu ya bar dukiya mai yawa, ba wai talaka ba ne. To amma akwai wani abokinsa, aboki daga cikin abokansa, ya ranci 'yan kuɗi gare shi, wayan ba su fi ƙarfi na biya. Allah ya kaddara har ya mutu bai biya abokin ba. To akwai abokin uban, aboki ɗaya kuma wanda shi tare da shi an kaci kuɗin. Ba an ka shi uban waɗannan yaran sun karanci ya ranci kuɗin. To bayan wannan ya rasu, sai wannan aboki ya zo ya gaya ma ɗayan, ya ce to wane fa ya ranci kuɗi ga wane, ni ne shaida. Sun ka ce babu, don Allah bar wannan magana, don mi da bai biya ba, mu wallahi kowa bai taɓa mana kuɗi. Waya ba wannan magana, don me ya ƙi biya tun yana da rai? Su kowa bai taɓa musu kuɗi ba, za su biya ba kenan. Kaga babu tabbacin ƴan uwa za su biya ma bashi. To yi ƙoƙari ka barranta daga bashi kafin mutuwa ta zo ma. Allah ka raba mu da bashi.
Rawahu Abu Dawud, Imam Abu Dawud ya rawaito shi, wan Nasa'i da Nasa'i. Nace muku wannan hadisi hadisi ne sahihi kan tagariya. Wal Hakim da Hakim, illa annahu qala, sai dai shi Imam Hakim ga yadda ya kawo tashi riwaya nan. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna sahibakum, lalle dan uwanku ko abokinku, hubisa ala babil janna, an tsare shi akan ƙofar aljanna, an hana mishi shiga, bidainin kana alayhi, sababiyar bashin da ya kasance a kansa. An ki buɗe mai aljanna, an hana mai shiga. Don me? Saboda bashin da ake biyarsa. Jama'a, bashi yana da haɗari ko baya da haɗari? To shine nake kiran ku in faɗa muku, tai ku biya mai tun abu bai lalace ba. Zada fi riwayatin, ya ƙara dai shi Hakim ga wata riwaya, sai annabi ya ce fa in shi'tum, in kuna so ku ƴan uwansa, fafduhu, ku je ku fanso shi. Da mi za a fansa tai? Da biya mishi bashin nan da ya hana mai shiga aljanna. Wa in shi'tum, in kuma kuna so, fa aslimuhu ila azabillahi, ku sallama shi zuwa ga azabar Allah, ku bashi can ga azabar Allah. Ya rage naku, ni dai na gaya muku. Fa qala rajulun, sai wani mutum ya ce alayya dainuhu, bashin da aka biya ta ya Rasulullah yana a kaina, na ɗauka ni zan biya. Fa qada, sai ya je ya biya mai. Kaga to lokacin nan zai samu natsuwa ya samu shiga aljanna. Alal Hakim, Hakim ya ce sahihun, wannan hadisi ingantacce ne, ala sharɗi shaykhain, ya zo akan sharaɗin Bukhari da Muslim. Haka yake, wannan hadisi hadisi ne sahihi kan tagariya. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Kaga duk ruwayoyin guda uku na hadisin duk sun tabbata, duk ingantattu ne. Suna nuna mana duk wanda ya mutu ana biya sa bashi, ba za a bari ya shiga aljanna ba. Don haka gatan da ƴan uwansa za su yi mai shine da ya mutu a yi ƙoƙari a biya mai bashi. Allah ka raba mu da bashi. Qala al-Hafiz Abdul Azim ibn Abdul Qawi al-Munziri rahimahullahu ta'ala. Babban malami Abdul Azim, wane ne Abdul Azim? Imam al-Munziri, Abdul Azim ibn Abdul Qawi al-Munziri, shi Imam al-Munziri marubucin littafin, Allah shi mai rahama. Ya ce rawahu kulluhum, duk malaman can da na ruwaito hadisin dawa dawa, da Abu Dawuda da Nasa'i da Hakim, ba suna ruwaito hadisin ba? To dukkan su sun ruwaito shi an Sha'abi, daga Imam Sha'abi, an Sam'ana, shi kuma Sha'abi shi ya karbo daga Sam'ana. Wani Sam'ana? Wa huwa ibn Mushannijin, Sam'an dan Mushannij, an Samura, shi kuma Sam'ana shi ya karbo daga Samura dan Jundub, shi marwayacin hadisin. Wa qala al-Bukhari fi tarihihi al-Kabir, Imam al-Bukhari rahmatullahi alaihi ya ce cikin babban littafinsa na tarihi, Tarihul Kabir, ya ce la na'lamu li Sam'ana sama'an min Samra, ba mu san Sam'an dan wane ne, dan Mushannijin ya ji hadisi daga Samra ba. Wala li Sha'abi, hakan ga Imamu Sha'abi shi ma sama'an, ba mu san ya ji magana, ya ji hadisi an Sam'ana daga Sam'ana ba. Menene fassarar wannan? Me Imamu Bukhari ke ƙoƙarin cewa? Yana son ya ce kenan akwai inqita'i cikin isnadin wannan hadisin. Sai Imam Al-Albani ya ce to alhamdulillah, an warkar da inqita'in. Akwai riwaya da ta nuna Sha'abi ya karbo daga Samra, daga Samra dan Jundub, kuma jin magana Sha'abi daga Samura ta tabbata. Don haka wannan shuba ta inqita'i ta gushe. Don haka hadisin mu hadisi ne sahihi kan tagarya. Allah ya ƙara mu annabi tsira da aminci. Allah ka raba mu da bashi don rahamarka. Hadisi na gaba ya ce wa anil Bara ibn Azib radiyallahu anhu an Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala sahibu daini ma'surun bidainihi yashku ila Allah alwahda. Rawahu ad-Dabrani fil Awsat wa fihi al-Mubarak ibn Fadala. Hadisin mu na gaba an karɓo shi daga Bara'u dan Azib, da Allah tabbata gare da Bara'u da Azib mahaifinsa duk sahabbai ne. Shi kuma ya karɓo daga manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Manzon Allah ce sahibu daini, ma'abuci bashi, wanda ya ci bashi shine sahibu daini, wanda ya ci bashi ma'asurun, wanda ake tsarewa ne bidainihi, saboda bashinsa za a tsare shi, ba za a bashe shiga aljanna ba. Za a tsare shi ina? Gobe kiyama. Duk wanda ya mutu da bashi to za a tsare shi, ba za a bashe shiga aljanna ba. Yashku ila Allah alwahda, zai ci gaba da kai ƙara kadaici zuwa ga Allah. Allah kaga halin da nake ciki, Allah, Allah kaga halin da nake ciki.
Ba da kowa Allah. Don me da ka mutu da bashin mutane ka ƙi biya? Kun ji wannan? Rawahu da wannan ya nuna bashi mugun abu ne ko abin ƙwarai? Mugun abu ne. Don haka in ka ga ana rabon fam za a ba da bashi, za ka karɓa? A kar ku karɓi bashi, ku roƙi Allah shi wadatar da ku daga cin bashi. Bashi ba abin ƙwarai ba ne. Ga ma'aikata nan yanzu kiɗin bundi annan suna za a ba su mashin. Baka san iyaka wanda mashin ɗin na ajalinsa ba, ya kada shi ya mutu. Kuma ana na ba ruwan gwamnati sai ƴan uwanka sun biya bashi ko a cire cikin garatutinka. Eh? Baka san iyaka wanda in an ka bashi ɓarawo ya laɓaɓa ya sace, ko sati guda bai yi gare shi, ko wata guda, ko shekara guda, ɓarawo ya ɗauke. In kana koma ka waɗa ma gwamnati an ɗauke, ana na ana biyar ka bashi. Don haka bashi ba abin ƙwarai ba ne sai da dalili mai ƙarfi. Allah ka raba mu da cin bashi. Sai ya ce rawahu Dabrani fil Awsat. Imamu Dabrani ya rawaito cikin littafin sa Mu'jamul Awsat. To ina masu cin biliyoyi? Masu cin bashin Anchor Borrowers. An ba da bashi don a taimaka wa manoma shinkafa. Wasu 'yan siyasa waɗanda a kusa gwamnati su laba ba su su amshi, kuma ko gonaki ba su da. Eh? An ba da bashi domin a yi noman rogo. An ba da bashi domin a yi noman mi suna abin nan da ba ta da amfani? Eh? Ba alkama ba ta da amfani? Riɗi, domin a yi noman riɗi. Me amfanin riɗi? Eh? Me aka yi da shi? Ana tuwo da shi? Eh? Ana mai, man riɗi. Amma dai har yau ba a yi ma miya da shi ba. Oh! Da shikka riɗi gara shikka gyaɗa. Koko? Wani abu na nan da yara ka ci shi ake yi da riɗi. To mu tafi. Gwamnati ta ba da basussuka, duk wasu sun laɓaɓa sun amshi. To ku ƙyale su, ba dai sun amsa ba. In an ka tai lahira za su biya. Su suna ganin sun ci banza, wallahi ba banza ba ce. In bashin federal government ne, duk mutanen tarayyar Najeriya suna biyar ka bashi. In bashin jiha ne, duk mutanen jiha, wanda ya amshi mashin ɗin ga da annan gwamnati na rabawa. Shekararren ma shekara ta 2. Bashin mashin ba a tashi rabawa ba sai yawan da siyasa ta. 'Yan siyasa ba su san kunya ba. Shekara 2 ana ma'aikata bumbunka da za mu ba ku bashin mashin, za mu ba ku bashin mashin, sai yanzu da sun kaga uwar bari. To su ko ma'aikata saboda an talauta su, suna cikin mawuyacin hali na talauci, ya za su yi? Dole su amsa. Dole ce wani ko abincin gidansa baya da, hannu baka hannu akushi. To kuma an ce an rage 30,000, an rage 30%, kashi 30 bisa 100, gwamna ya ce shi zai biya. Da ko cikin aljihunsa ko cikin aljihun gwamnati ba mu sani ba. Bumbun kare ce cikin aljihun gwamnati za a biya ko cikin nashi aljihu tun da mai kuɗi ne? Allahu a'lam. Sai kun nemo mana bayani. In cikin aljihunsa ne mu yi mishi addu'a. In ma cikin aljihun gwamnati ne dai an yi ƙoƙari. Eh? To kaga za su samu sauƙi. Tunda an cire 30%, kashi 30 bisa 100. Kaga mashin ɗin zai yi sauƙi bisa ga yadda ake, in ka kai kasuwa ka sayar, kaga za ka samu riba mai yawa. To shawarar da nika basuwa, tunda har kun samu wannan gibi, wanda duk ya amshi mashin ɗin nan ya kai ya sai suwa, in ya sai suwa cire abin da an naka ji sauri ka mai da musu nasu, kakka yadda ka mutu ana biyar ka bashin mashin, domin duk mutanen jihar Sokoto sai sun yi jayayya da kai gobe kiyama. Ladar ka za a ɗebo a raba, kuma na faɗa muku in kowa ya yafe, ni dai ban yafe nawa hakke. In ka san ina biyar ka hakke ka biya tun nan duniya. In mun ka tai can no mercy. To in na yafe ma ni waɗanda aka biya ta fa. Amma ƙa'ida a ba a taro min in na tara ni ko in biya no sai a samu dai a gama da rahamar Allah sai a tsallake. To Allah ya shirya da mu. Allah ka raba mu da bashi. Yace rawahu Dabrani fil Awsat, Imam Dabrani ya rawaito cikin littafin sa Mu'jamul Awsat, wa fihi, sai dai cikin isnadin wannan hadisin Al-Mubarak ibn Fadala, akwai Mubarak dan Fadala wanda yake mutum ne da'ifi gun malaman hadisi. To a kansa an ka ce wannan hadisi hadisi ne da'ifi. Allah ya ƙara tsira da aminci ga annabi. Allah ka raba mu da bashi, ka wadatar da mu daga halalinka. Sai hadisi na gaba ya ce wa an Abi Musa radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala inna a'zama adh-dhunubi inda Allahi an yalqahu biha abdun ba'da al-kaba'ir allati nahallahu anha an yamuta rajulun wa alaihi daynun la yada'u lahu qada'an. Rawahu Abu Dawud wal Baihaqi. Hadisi na gaba an karɓo shi daga Abu Musa al-Ash'ari, yadda Allah tabbata gare shi, cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce inna a'zama dhunubi, lalle mafi girman zunubai inda Allah, wurin Allah, an yalqahu biha abdun, wanda bawa zai haɗu da Allah da su ba'dal kaba'ir, bayan manya-manyan zunubai allati nahallahu anha, waɗanda Allah ya hani da gare su, shine an ya muta rajulun, mutum ya mutu, wa alaihi daynun, yana da bashi a kansa, la ya da'u lahu qada'an, kun bai bar abin biya ga bashin nan ba. Bayan kaba'irori waɗanda Allah ya yi hani gare su, ko irin su zina, shan giya, luwaɗi, ƙarya, caca, sata da wa ma'ila zubar da jinin musulmi da sauransu. Waɗannan duk ba kaba'irul zunubi waɗanda Allah ya hani ba. To bayan manya-manyan zunubai kaba'irori da Allah ya hani da gare su, ba wani zunubi mafi girma wurin Allah kamar mutumin da ya mutu ana biyarsa bashi kuma bai bar abin biya ga bashin nan ba. In ka bar abin biya da dama dama sai a ɗauka a biya, amma inda matsala take ka mutu kuma baka bar abin biya ba. Rawahu Abu Dawud, da Imamu Abu Dawud da ya rawaito shi, wal Baihaqi, da Baihaqi. Sai dai wannan hadisin hadisi ne da'ifi. Cikin isnadinsa akwai wani na Abdullahi, Abu Abdullahi al-Qurashi, mutum ne majahuli. Abu Abdullahi al-Qurashi majahuli ne. To akan majahulin da ke cikin isnadin hadisin an ka ce wannan hadisi hadisi ne da'ifi. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Mu kuma Allah ka raba mu da cin bashi, ka wadatar da mu daga halalinka. Sai hadisi na gaba ya ce wa an Shufai ibn Mati'in al-Asbahi radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala arba'atun yuzuna ahlan nari ala ma bihim min al-adha yas'auna ma bayna al-hamim wal jahim yad'una bil wayli wath thubur yaqulu ba'du ahli an-nari li ba'din ma balu ha'ula'i qad adhawna ala ma bina min al-adha. Qala farajulun, sai ya ce mu'allaqun, ko mu'allaqun ya samu ku? Eh, kowa mu'allaqun ya samai, ko akwai wanda ya samu wani abu ba mu'allaqun ba? Kowa mu'allaqun ko? To kuskure ne mu'allaqun. Farajulun mughlaqun, ainun ɗin nan gainun ce, akwai ɗigo. Farajulun mughlaqun alaihi tabutun min jamrin, wa rajulun yajurru am'aahu, wa rajulun yasilu fuhu qayhan wa daman, wa rajulun ya'kulu lahamahu. Fa yuqalu li sahibi tabuti ma balu al-ab'adi qad adhana ala ma bina min al-adha. Fa yaqul innal ab'ada mata wa fi unuqihi amwalun nasi la yajidu laha qada'an aw wafa'an, ila akhir al-hadith. Rawahu Ibn Abi Dunya wa Tabarani bi isnadin layyin wa yati bi tamamihi fil ghibati insha Allah ta'ala. Subhanallah. Hadisin mu na gaba ko? Hadisin mu na gaba an karɓo shi daga Shufai ibn Mati'in. Shufai dan Mati al-Asbahi, yadda Allah tabbata gare shi, ya nuna kenan sahabi ne, an yi saɓani game da zamansa sahabi. Annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala, mafi ingancin zance dai cewa ba sahabi ba ne, cewa annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce arba'atun, mutane huɗu, yuzuna ahlan nari, suna cutar da yan wuta, alama bihin, akan abin da aga yan wuta min al'adha na cuta. Suna ƙara mutane, nau'in mutane huɗu da za a sa wuta, suna cutar da yan wuta, suna ƙara ma yan wuta bala'i akan bala'in da yan wuta suke bisa gare shi, suke cikinsa. Subhanallahi. Kenan Musibar da suke ciki waɗannan nau'ukan mutane huɗu ta fi muni bisa ga musibar sauran 'yan wuta. Muna tare? Yace yas'auna, suna tafiya, ma bainal hamimi, tsakanin ruwan zafi, wal jahim, da wuta, wutar jahim. Kullum suna kai kawo, a kora su su tai su sha ruwan zahi, sannan a dawo da su wuta, a kora su tai su sha ruwan zahi su dawo. Haka shine ma'anar yas'auna ma bainal hamimi wal jahim, suna tafiya tsakanin shan ruwan zafi da kuma wuta, wutar jahim. Allah ya kare mu. Yad'una bil waili, su waɗannan hudun suna rinka kiran wailu. Me wailu? Bone. Suna kiran bone wa thubur, da halaka. La tad'ul yawma thuburan wahidan wad'u thubur. Kakku ce in sun ka ce bone, halaka ta tabbata gare mu, sai a ce musu, Allah ya ce mu ta harshen mala'iku, kakku kira halaka guda, ku kira halaka zayyawa. Allah ya tsare mu. Yad'una bil waili, suna kiran bone, wa thubur, da kuma halaka. Yaqulu ba'du ahlin nar li ba'din, sashen yan wuta zai ce masashi, su yan wutan in sun kaga bala'in da waɗannan mutane nau'in huɗu na mutane suke ciki, to za su rinka tsegumin su, sai su ce ma balu ha'ula'i, menene labarin waɗannan, qad azauna, waɗanda sun cutar da mu, alama bina, akan abin da aka gare min al'adha na cuta, bayan bala'in da muke ciki sun ƙara mana bala'i. Me laifin waɗannan mutane huɗu? Kaga ƴan wuta sun ga waɗannan fi su bala'i ko? Allah shi kare mu. Ala ya ce farajulun, mutum na farko, ba ya ce mutane huɗu ba ne? Mutum na farko mugulaqun, wanda an ka kulle alaihi akai ne, mugulaqun, wanda an ka kulle alaihi tabutun min jamrin, akai ne akwai akwati na garwashin wuta. Za a zo da akwati, ba komi cikin akwatin na illa garwashi, sai a sahi cikin akwatin na a kulle, kamar yadda ƙur'ani ke cewa fi amadin mumaddada. Wasu za a sanya cikin ginshiƙai, za a zo da wasu abubuwa kamar ginshiki, kamar filoli, filolin sai a cika su da wuta, waɗanda an ka miƙar filoli miƙaƙƙu haka, sai a jefa su ciki, sai a kulle. Ko ga fili an ka saka cikin wuta, ai bone yayi, kai ba ka saka duka ba, ko taka ta ɗaya kai haka, kwana nawa za ka yi kana jin sululinta? Allah kare mu daga wuta. To mutane na farko daga cikin huɗu ɗin, mutumin da za a kulle akan akwati ta garwashin wuta, za a sa shi cikin akwati ta garwashin wuta a kulle. Sai na biyu, wa rajulun, da mutumin da ya jurru am'a'ahu, yake tafiya yana jan hanjinsa, hanjinsa sun fito, yana jaye da su ga ƙasa yana tafiya. ‘Yan wuta za su zagaye ce wannan fashi ko me laifinsa? Wa rajulun, sai na uku, da mutumin da yasilu fuhu, bakinsa yake zuba ƙaihan, da ruwan ƙurji, wa daman, da jini. Bakinsa yana zuba da ruwan ƙurji da jini, jini da ruwan ƙurji ke zuba ga bakinsa. Eh? Sai na huɗu, wa rajulun, da mutumin da ya kulu lahamahu, shi ko naman jikinsa yake ci. Subhanallahi. Wa'annan sun kai 'yan bala'i ko ba su kai ba? To in 'yan wuta sun kaga waɗannan, sai su zo su zagaye su, waɗannan fa sun ƙara mana bala'i akan wanda muke ciki ne. Fa yuqalu li sahibi tabut, sai a ce ma shi wanda a cikin akwatin garwashin wuta, sai a ce mai ma balul abad, wa zai ce mishi? Sauran 'yan wuta 'yan uwansa. Sai ma balul abadi, me ya samu wannan manisanci wanda an ka nisantar daga rahamar Allah? Wane ne al'abadu nan? Shi da a cikin wutar, kaga an nisantar da shi daga rahamar Allah. Me ya samu wannan wanda an ka nisantar daga rahamar Allah? Qad azana, ya cutar da mu, alama bina min al'adha, akan abin da an gare mu na cuta, bayan bala'in da muke ciki kuma ya ƙara mana bala'i. Fa yaqulu, sai shi wanda a cikin akwatin garwashi sai ya ce innal abada, wannan manisanci naku wanda an ka nisantar daga rahama Allah cewa da kansa, mata, ya mutu ne, wa fi unuqihi, a wuyansa, amwalun nas, akwai dukiyoyin mutane. Ya mutu da dukiyoyin mutane bisa ga wuyansa, la yajidu laha qada'an, bai samu abin biya ba ga dukiyoyin, aw wafa'an. Qada'an ya ce aw wafa'an, shakkar rawi, da qada'an da wafa'an duk ma'anar su guda. Ya mutu bai samu abin, bai bar abin biya ba. To kun ji, duk wanda ya mutu da dukiyoyin mutane akan wayansa bai biya ba, kun ji irin azabar da za a yi mai.
Me za a yi mishi? Za a zo da akwati cike da garwashin wuta a jiwa ciki a kulle. To Allah ko tsare. Don haka bashi abin ƙwarai ne ya ku jama'a, kakkaci bashi in ba dole ba. Al hadith ila akhir al har zuwa ƙarshen hadisin. Sai ya ce rawahu ibn Abi Dunya, Ibn Abi Dunya ya ruwaito wannan hadisin, wa Dabrani da Dabrani, bi isnadin layyinin, da isnadi mai tafshi, haka yake. Wayati bi tamamihi, cikon hadisin zai zo fil giba, cikin babi mai bayanin tsoratarwa game da giba insha Allah ta'ala. Zai kawo sauran uku, da wanda baki ne ke zuba da ruwan kurji da menene da jini, sannan da wanda hanjinsa sun fito yana jan su ga ƙasa yana zagaya, da sannan da mai cin nama. In mu haka babi mai haramta giba insha Allah ta'ala zai kawo hadisin in full. Amma dai wannan hadisi hadisi ne da ifi, domin cikin isnada akwai mutum da ifi. Allah ya kare mu, ya kare mana mutuncin mu. To Allah ya tsare mu daga bashi, ya wadatar da mu daga halalinsa, ya ƙara tsira ga annabi. Sai hadisi na gaba ya ce wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu annin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala al-mu'minu mu'allaqatun bidaini. Haka yake, nafsul mu'mini mu'allaqatun bidainihi hatta yuqda anhu. Rawahu Ahmad wa Tirmidhi wa qala hadithun hasanun, wa Ibn Majah wa Ibn Hibban fi sahihi, wa lafdhuhu qala nafsul mu'mini mu'allaqatun ma kana alaihi daynun. Wal Hakim wa qala sahihun ala shart ash-shaykhayn. Subhanallah. Hadisin mu na ƙarshe yau insha Allah ta'ala wanda gare shi za mu kwana, ya ce an karɓo shi daga Abu Hurairah, yarda Allah tabbata gare shi, shi kuma ya karɓo daga Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Annabi ya ce nafsul mu'min, rayuwar mumini, mu'allaqatun, wadda ake rayata yawa ce bidainihi, saboda bashin da ake biyarsa. In mutum ya mutu, rayuwarsa, rayuwar mumini ina ake kaita? Illiyin, suto na aji rayukan mumini. To banda wanda ake biya bashi, shi za a rataye rayuwa a ci gaba da ya mata azaba sai an biya bashin, ba za a kai ta illiyina ba hatta yi ƙuda ano, sai an biya mai bashin. To in ba a biya ba fa, sai a ci gaba da ya mishi azaba. Rawahu Ahmad, Imamu Ahmad ya rawaito shi, wa Tirmidhi da Tirmidhi. Wa qala, Tirmidhi ya ce hadithun hasanun, wannan hadisi hadisi ne mai kyau. Haka yake, wannan hadisi hadisi ne sahihi kan tagariya, sahihi ne. Allah ya kare mu. Kaga ya ce rayuwar mumini wadda ake ratayewa ce saboda bashin sa har sai an biya mishi, ba za a bari ya zauna lafiya ba, za a rataye ta ai mata azaba. Wa Ibn Majah da Ibn Majah, Ibn Hibban da Ibn Hibban fi sahih, cikin littafin sa, wa lafzuhu qala, ga yadda Ibn Hibban ya zo da lafazin sa, ya ce Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce nafsul mu'mini, rayuwar mu'mini, mu'allaqatun, wadda ake ratayewa ce, ma kana alaihi daynun, muddin akwai bashi a kansa. Duk wanda ya mutu yana da bashi a kansa, to gobe kiyama za a rataye rayuwar shi, ba za a batta ta zauna lafiya ba, za a kai ta illiyina, wurin da ake suto din da ake kai rayukan mu'minnai ba. Wal Hakim, da Hakim shi ma ya rawaito hadisin, wa qala, ya ce sahihun, wannan hadisi ingantacce ne, ala sharɗi shaykhaini, ya zo akan sharɗin Bukhari da Muslim. Haka yake, wannan hadisi hadisi ne sahihi kan tagariya. Allah ya ƙara ma Annabi tsira da aminci. Allah don rahamarka, don wadatarka, Allah ka wadatar da mu. Allah ka raba mu da cin bashi, wanda an ka ci kuma Allah ka biya, ka hana mana cin wani na gaba. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.